فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata 24 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1419 bayan hijira, wanda ya dace da yammaci na 15 ga watan tara shekara ta 1998, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a wannan darasi na 27, ana 28. Babin da za mu tashi yau babu sujudi sahwi wa ghairihi min sujudi tilawati wa shukri. Babu sujudi sahwi wa ghairihi min sujudi tilawati wa shukri. Wannan babi ne na sujudu sahwi wa ghairihi da waninsa, min sujudi tilawati na sujudin tilawa, wa shukri da kuma sujudu shukri. Sai da yau tun farko ina neman hanzari kasancewar ba na jin karsashin jikina kamar kullum, kila karatun ba zai tafi kamar yadda aka saba kullum ba. Babin da za mu yi magana a kai sujudu sahawi da kuma sujudu tilawati da kuma sujudu shukuri. Guda nawa kenan? Guda uku. Sujudu sahawi ita ce sujada da ake yi sakamakon yin rafkanuwa. As-sahawi, al-imam Qadi Iyad ya ce da as-sahawi da an-nisyanu duk ma'anarsu ɗaya. Sujuda da ake yi sakamakon yin rafkanuwa ko sakamakon yin mantuwa a cikin sallah. Kai ne ka manta ka ƙara wani abu ko ka rage wani abu cikin sallar ka, shari'ar musulunci ta tsara maka yin sajadu guda biyu waɗanda ake yi kafin sallama ko bayan sallama. Hikimar su shine al'amura guda uku. Farko dai, cike giɓin da aka iya samu a cikin sallarka. Na biyu, kowace shaitan don shi ne jefa maka wannan kokonto ko mantuwa don ya kawo maka cikas, to sai aka shar'anta maka wani abu, yanzu shaitan ya ji kunya kenan bai ci nasara ba. Na uku kuma, bin umarnin Allah da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sujudu tilawa kuma ita ce sujuda da ake yi ta karatun Alqur'ani. A cikin Alqur'ani akwai wurare na musamman sanannu waɗanda idan mai karatu ya zo ya karanta su zai yi sujuda. Haka kuma mai sauraron wanda yake karanta su shi ma zai yi sujuda. An fahimta ko? Ko dai ka zanto kai ne mai karatun, ko kai kana sauraron mai karatun, idan yin sujuda kai ma kuma za ka yi. Sujudu shukur kuma ita ce sujuda da ake dan godiya ga Allah, imma don ya tsamar da kai daga wani hatsari da ya fuskanto ka, imma kuma don ya baka wata sabuwar ni'ima. Ana yin ta ne inda tajaddudin ni'am, yayin sabuntuwar waɗansu ni'imomi, ba wai domin dawamar niyya ba. Domin dawamar ni'ima ne kullum za ka yi don wani kyau ni'ima wallahi la tuhsuha. Amma lokacin da ni'ima ta zo maka tana bakuwa, dan farin ciki sai kai sujuda ga Allah. To waɗannan sujudodi yaya ake yin su, yaya hadisan Annabi suka ba da haske gare su, shine abin da ya shafi matashiyar magana na karatun mu na yau. Mu yawa mu karanta babin gaba ɗaya, mu yawa mu yi wani abu daga cikin su, sauran kuma sai gobe in mai duka ya kai. Hadisin farko, an Abdullahi ibn Buhaina radiyallahu anhu. An Abdullahi ibn Buhaina radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في الركعتين الأوليين ولم يجلس، فقام الناس معه حتى إذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسليمه كبر وهو جالس وسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم. أخرجه السبعة وهذا اللفظ للبخاري. An karɓo hadisi daga Abdullahi ibn Buhaina, Allah ya kare da gare shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam Lalle annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi salla bihim az-zuhra, yayi sallan az-zuhr tare da su. Fa qama fi rak'atayn al-ulayayn, sai ya tashi daga raka'o'i biyu, a maimakon ya zauna ya tafiya sai bai zauna ba sai ya tashi. Walam yajlis, bai zauna ba. Fa qama an-nasu ma'ahu, da mutane suka ga annabi ya miƙe duk sai suka miƙe tare da shi. Hatta idza qada salata, har sai da annabi ya kammala sallarsa raka'o'i huɗu, wanta zaran nasu taslimahu, ya kammala tahiyya mutane na jiran su ji kawai yayi sallama. Kabbara, sai kuma yayi kabbara, wa huwa jalis, yana zaune, wa sajada sajadataini, yayi sajadu guda biyu, qabla an yusallim, kafin yi sallama, thumma sallama, sannan sai yi sallama. Wannan mutum irin sujuda ake kenan qabli ake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka a biyu cikin sallah, amma maimakon ya zauna bai zauna ba sai ya miƙe. Da ya miƙe kuma wato kenan sai da aka zo aka kammala ana tsammanin zai yi sallama, sai kuma aka ga ya kabbara ya yi sajudu guda biyu, sai ya zauna sannan ya sallama. Wato kenan annabi ya manta bai zauna ba, bai tashi tunawa sai bayan ya yi ne ya miƙe tsaye. A lokacin kaga ba zai dawo ba kenan. Sunna shine idan ka riga ka miƙe tsaye sannan ka tuna to ba za ka dawo ba, sai ka ci gaba, sai ka yi sujudin kabli. Sannan ƙarƙashin wannan hadisi mun fahimci cewa sajadun nan da za ka yi guda biyu, da zaran ka yi su sai ka yi sallama, ba maganan karatun tahiyya a ciki. Ko ana annabi ya karanta tahiyya? Kabbara wa huwa jalisun wa sajada sajdatayn qabla an yusallima, thumma madha? Thumma sallama. Ba maganan tahiyya a ciki kenan. Wannan hadisi akhrajahu sab'a, malaman hadisi bakwai suka rawaito shi, guda shidan nan sanannu da Imamu Ahmad. Wa hadha al-lafz lil Bukhari, wannan lafazin da muka karanta shine lafazin Imam al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jalisun wa yasjudu wa yasjudu an-nasu ma'ahu makana ma nasiya min al-julus. A riwayar Muslim ya ce yukabbiru fi kulli sajda, cikin sajidun nan guda biyu da yayi kowace sai da ya kabbara. Wa huwa jalisun, yana zaune, ba wace da ya tashi yi miƙe tsaye ba. Wa yasjudu, yana yin sujuda. Wa yasjudu an-nasu ma'ahu, mutane kuma na yin sujuda tare da shi. Makana ma nasiya min al-julusi, a madadin abin da ya manta na zaman ɗazu. Wato wannan sajadun guda biyu su ne madadin abin da ya manta na zaman ɗazu. Wato ba sa bukatan sai ka musu tafiya kenan. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي ركعتين ثم سلم، ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد فوضع يده عليها، وفي القوم أبو بكر وعمر، فهابا أن يكلماه، وخرج سرعان الناس فقالوا: قصرت الصلاة. وفي القوم رجل يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم ذا اليدين، فقال: يا رسول الله، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ فقال: لم أنس ولم تقصر. فقال: بلى قد نسيت. فصلى ركعتين ثم سلم، ثم كبر، ثم سجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر، ثم وضع رأسه فكبر، فسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر. متفق عليه، واللفظ للبخاري، وفي رواية لمسلم: صلاة العصر. Wannan hadisi na Abu Hurairah ya ce sallan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi kuma da muke tabbata da laifi yayi sallah ihda salatai al-ashi, ɗaya daga cikin sallolin da ake yi bayan rana ta bar tsakiya. Abu Hurairah bai sai yake mana ba, ɗaya daga cikin salloli da ake bayan rana ta bar tsakiya, wal Allah ko azhar ko me ko la'asar, bai sai yake mana ko wace ba. Amma a can ƙarshe a riwayar Muslim ya ce salatul asri, sallar la'asar ce. Kun gane ko? Yayin da ya sallan nan raka'a ta ne raka'o'i guda biyu cikin ta, sun masallama, sai kawai ya sallama. ثم قام إلى خشبة في مقدم المسجد. Sannan sai annabi ya tafi jikin wani katako ko wani itace da ke gaban masallaci, fa wada yadahu alaiha, ya dora hannunsa akan wannan katako. Wa fil qawmi Abu Bakr wa Umar, Cikin waɗanda suka bi jam'in sallan nan akwai sayyidina Abubakar Siddiq, akwai Sayyidina Umar ibn Khattab, wato manyan waziransa guda biyu kenan. Da ya ce iqtadu bil ladaini min ba'di Aba Bakr wa Umar, ku yi koyi da guda biyun nan da za su biyo bayana, su ne Abubakar da Umar. Wa kharaja qur'anun nas, mutane wa sahaba an yukallimahu, sai wato ainihin kwarjini ya kama su an yukallimahu, ba su samu damar su wa annabi magana ba. Sahaba suka tsoraci an yukallimahu su wa annabi magana. Dukkan su suna da tabbas raka'a biyu akai, amma kwarjini ya hana su wa annabi magana. Mai yiwa suna tunanin to ko an saukar da sabon wahayi ne an rage sallah ta kuma biyu daga yau, suna ganin kwarjinin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja sar'anun nas, mutane suka fita da sauri, fa qalu suna cewa kusratu salatu, ai sallah ai rage ta zama raka'a biyu kenan. Wa fil qawmi rajulun yad'uhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam zal yadayn, cikin waɗanda suka bi sallah din akwai wani mutum wanda annabi ke masa lakabi da zal yadayn, amma hakikanin sunansa shine al-Khirban ibn Amr, amma annabi na masa lakabi zal yadayn saboda yana da tsawon hannu, sai annabi ke cewa zal yadayn, wato kamar hannun mutum biyu aka ba shi ɗaya. فقال يا رسول الله، sai wannan mutum ya ce ya manzo Allah, anasita an kusuri salatu, shin mantuwa ko ne ko kuma dai an rage mana sallah raka'a biyu biyu? Kaga tambaya ta ladabi da sahabiya annabi ce ba kai kuskure annabi Allah raka'a biyu ko kai da mu. Ai ya san ana masa wahayi, ta iya yiwa an saukar da wahayi an mayar biyu biyu sai ne. Shi yasa lokacin da annabi ya zo a aikin haji yake cewa sahabbai wani gari ne wannan, sun san Makka ake ciki fa, suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace ba Makka bace ba, suka ce eh ita ce. Wata rana ce wannan? Sun san 10 ga wata ne, ranar Idi na babbar sallah, amma suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon suka sani. Yace ba ita ce ranar 10 ga wata ba, suka ce eh to ita ce kan lalle. Wani wata ne wannan? Sun san Zulhijja ne, amma suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, saboda suna jin tsoron kasa ce al-Muharram ne, a ce a sabon wahayi ya sauka, ya ce an canza daga Muharram ya zama wani abin daban. Tsabagen da ga sahabbai, saboda Allah ya ladatar da su, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku wuce makaɗi da rawa, ma'ana kar ku wuce gaban Allah da manzonsa, kar ku gabatar da aiki ko magana kafin Allah ya ce ko manzonsa ya ce, dole ku jira Allah ya ce ko manzonsa kafin ku fara aiki. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Shi yasa kullum tambayar sahabbai muna so mu yi kaza, ya za mu yi? Ba mun yi kaza mun yi kaza mu yi hukunci ba. Wannan tambayar mu kenan. Idan mutum ya kwaba karansa ya kare ya zo ya aka maka Allah ni ne na yi kaza na yi kaza na yi kaza me hukunci? Yanzu kana son ka tambayi hukunci sai da ka kwaba sannan ka tambaya. Amma sahabbai za su ce sanar da ni aikin da zai kusantar da ni aljanna ya nisantar da ni daga wuta, sai annabi ya faɗa masa. Sanar da ni ya zai yi kaza, sai annabi ya faɗa masa. Idan za a maka salati ya za a yi, sai annabi ce kaza za a yi. Ba sai mutum ya je salatin ba, ni ne na yi kaza na yi kaza, sai wannan ya halatta ko bai halatta ba. Wato al'aslu fil ibadati at-tawaqquf, asali ibada ba ka fara yi sai shari'a ta ce. Wato kaga sai ya ce da shi a kusur salatu am nasita, a nasita am kusur salatu, shin ka manta ne ya annabin Allah ko kuma an rage sallar ne? Fa qala, sai annabi ce lam ansa wa lam tuqsar, ya ce ban manta ba, sallah ko ba a rage ta ba, tana nan a rakawoyi huɗu. Kaga a tunanin annabi yana ganin shi an yi raka'a huɗu ne, sahabbai ko duk suna ganin raka'a nawa kai? Biyu. Yace lam ansa wa lam tuqsar, ba mantuwa ne ba kuma ba a rage adadin sallah ba. Fa qala bala, sai zuwa ne ce a'a ba haka ba ne ba annabin Allah, lallai wato ainihin kayan mantuwa. Kaga shi yana da yaƙini na cewa annabi yayi mantuwa, sai ce bala ba haka ba ne annabin Allah, lallai kayan mantuwa, domin bala ana zuwa da ita ne li nafi nafi wa nafi nafi isbatu, inji malaman nahwu. Yayin da aka kore jumla sai tambayar ta zanto idan kana son ka kore jumla manfiya sai ka kawo bala, to ta kore wannan nan. Idan na ce alaysa al-amru kadhalika, sai ka ce ne bala, domin da ka ce na'am eh ba haka din ba ne ba kenan. Amma bala ana zuwa da shi nafi nafi. Kaga sai annabi ya kore jumla lam ansa, ba kore ya bace wannan, wa lam tuqsar ba kuma rage ba, tun ba jumla ce manfiya ba, bala to ta kore wancan abin da annabi ya faɗa, ma'ana lalle ka manta abin da yake nufi kenan. Kun fahimta ko? Lalle ka manta. Fa qala bala, Kad nasita, hakika ka manta. Fa salla rak'atayn, sai annabi ya tashi ya ce to ku zo, aka za ku karanta raka'o'in guda biyu. Thumma sallama, sannan sai ya sallama. Thumma kabbara, sannan kuma sai ya wata kabbara. Thumma sajada, sai ya sujuda mislu sujudihi, kamar sujudan tazu, aw atwala, ko da tafi ta tsawo. Thumma rafa ra'sahu, sannan ya tago kansa, fa kabbara, ya kabbara. Thumma wada'a ra'sahu, sannan ya sake mai da kansa sujuda, fa kabbara, ya kabbara. Fa sajada mislu sujudihi, ya sujuda kwatan kwatan ta dazu, aw atwala, ko wanda tafi ta tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, sannan sai ya dago kansa tare da kabbara. Muttafaqun alayhi. Wato bai ce mana ba sai ya sallama, kowa ya san dama ai za a yi sallama. Bai kawo tafiya ba kuma dan saboda kamar ta riwaya ta farko babu tafiya. A riwayar Muslim ya ce wannan sallah da wannan abu ya faru ita ce sallar la'asar. Wani Abi Dawud, a riwayar Abu Dawud, fa kana sai ce a sadaqa Zul Yadaini, da Zul Yadaini ya kafin kan cewa lalle annabi ka manta, sai ya ce wa sahabbai a sadaqa Zul Yadaini, shin Zul Yadaini da gaske yake yi cewa mun rubuta wani abu na sallah? Wato yana tambayar sauran sahabbai. Fa awma'u, sai suka yi isara zuwa ga annabi, ai na'am, suka ce eh haka ne. Wa hiya fi sahihaini, wannan riwaya tana cikin sahihaini, lakin bi lafzi fa qalu, a riwayan Bukhari da Muslim fa qalu na'am, suka ce eh haka ne ya annabin Allah. An fahimta ku? To wannan hadisi Imam Bukhari ya kai shi wurare daban-daban, ya kai shi wuraren yin magana a cikin sallah, cewa ko da kai magana a cikin sallah ba tare da kuskure ba, inda magana ce don gyaran sallah, ko mun yawanta ko muhawara ake yi, ita wannan bai fata sallar ba. Yace domin lokacin da annabi ya sallama a raka'a biyu, sallar ta cika ba ta cika ba. Tashin da ya tsaye ya je riƙe katako, da maganar da zai ne ya masa, da abin da ya tabba, waɗannan duk wannan a me suka yi? A hukunta sun yi shi ne cikin sallah, duk da su la yashuruna annahum fa'alu dhalika fi salat, amma fi haqiqatil amri annahum fa'alu kull dhalika fi salat, duk a cikin sallah suke wannan. To amma ba da niyya ba, ba da abin nan ba, da haka sai sallar su ba ta lalace ba. Sujudan da suka yi ta ba ɗin nan sun yi ne a sakamakon yin sallama din. An fahimta ku? Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya, wa lam yasjud hatta yaqadahu Allah ta'ala zalika. Annabi bai yasa ya sujuda ba, ya zo a cika wannan ayat sujuda har sai da Allah ya tabbatar masa ta fuskar yaqini. Ma'ana ya tambayi sahabbai suka tabbatar, bai yarda da wannan labari na wancan mutum ɗaya ba. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم فسهى فسجد سجدتين ثم تشهد ثم سلم. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه، عن كربو حديث لك عمران بن حصين أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم، النبي صلى الله عليه وسلم ثبت gare ya yi musu sallah, fasaha, sai ya rakkanwa cikin sallah din, fasajada sajdatayn, sai ya sajadu guda biyu, thumma tashahhada, sannan sai ne sai ya tafiya, thumma sallama, sannan sai ya sallama. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wa sahahahu. Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito wannan hadisi. Tirmidhi ce hasan ne, al-Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Da yawa kuma daga cikin malaman hadisi sun da'ifanta shi. To wannan shine madogarar malaman da suke ganin za ka karanta tahiyya idan ka zo sujudu sahwi, ko sujudun qabli ko sujudun ba'di, ana yin tahiyya a ciki. Saboda a nan gurin ya ce fasaha, sai ya raskanwa, bai faɗa mana wata irin raskanwa ba, shin ƙari yayi, ragi yayi, bai bayyana ba haka. Fa sajada sajada sai ne yayi sujudu guda biyu, bai faɗa mana ba shin qabla salami ko ba'da salami. Thumma tashahhada, sannan kuma yayi tahiyya. Wannan sai nuna kowace ce kenan za a yi tahiyya. Wannan shine madogaran malaman da suke ganin za a karanta tahiyya idan an zo sujudu sahwi. Kun fahimta ko? To shine malamai suka yi saɓani wajen ingancin hadisin, waɗansu sun sayyanta shi, waɗansu sun da'ifanta shi. Wato wancan hadisi na Bukhari ya tabbatar kenan, ya shi kawai ya tabbatar annabi bai tahiya ba, bai abin nan ba. Wannan kuma ya tabbatar cewa annabi ya yi tahiya. To idan aka samu ruwayoyi guda biyu sun tabbatar, sun yi jayayya wajen tabbatar da abu guda ɗaya, to wannan riwaya guda biyu amma dai sai ya zanto ingantacciya su ɗaya da ikiya a lokacin nan, sai ya zanto wadda take da cewa ita ce riwaya sahihiya banda da'ifiya. Idan kuma dukkanin su hadisai ne sahihai guda biyu, sai dai wannan riwayan Bukhari da Muslim ne, Wannan riwayar waɗansu malamai ne wanda kimar su da nauyin su a cikin ilimin hadisi bai kai kimar littattafan Bukhari da Muslim ba, to ana rinjayar da riwayar Bukhari da Muslim akan riwayar wani su. Shi yasa malamai suke baiwa hadisi sahihi darajoji har guda bakwai. Farko mattafaqa alaihi shaykhan, Bukhari da Muslim suka rawaito, wannan ya fi kowane hadisi inganci. Na biyu abin da Bukhari kaɗai ya rawaito. Na uku abin da Muslim kaɗai ya rawaito. Na huɗu abin da yake kan sharaɗin Bukhari da Muslim, su ba su rawaito ba amma an bi sharaɗin su wajen inganta shi. An gane ko? Na biyar abin da yake kan sharaɗin Bukhari kaɗai, Bukhari bai rawaito shi ba amma wajen sharaɗin Bukhari aka baka inganta shi. Na shida wanda aka fi sharaɗin Muslim. Na bakwai na ƙarshe hadisin da ya inganta ba ruwayan Bukhari da Muslim ba, ba ruwayan ɗayan su ba, ba salafin su ba su duka, ba kuma da sharaɗin ɗayan su ba, amma an ba hanya ya inganta. To kaga maratib na hadisin sahihi kenan ya zama martaba guda nawa? Guda bakwai. Wannan shine Imam Suyuti ya zana su dalla dalla diki diki a cikin Alfiyatu Suyuti fi Mustalah hadith, a waƙe ya zana su. To abin da yasa malamai suke kawo suka ce me amfanin mu kasa su gida bakwai din, tunda kowanne sahihi ne, kowanne ana aiki da shi, sai suka ce amfanin zalika inda ta'arud, yayin da hadisan guda biyu suka ci karo da juna, to za mu rinjayar da wancan akan wancan. Matuƙar ba za su iya haɗuwa ba su biyan a yi aiki da su lokaci guda, to za mu rinjayar da wancan ne akan wancan, a samu tarjihi kenan. Amma in za a iya haɗa su a aiki da su lokaci guda ba tare da tanakudi ya faru ba, shi kenan sai a haɗa su a aiki da su, domin aljamu aula min at-tarjih. An fahimta ko? وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدر كم صلى، أثلاثا أم أربعة، فليطرح الشك وليبني على ما استيقن، ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم، فإن كان صلى خمسا شفعنا له صلاته، وإن كان صلى تماما كانتا ترغيما للشيطان. رواه مسلم. Kun gane ko? An karɓo hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: idza shakka ahadukum fi salatihi, in ɗayanku yayi kokonto a cikin sallarsa. Abinda ake kira kokonto shine wato abu ya tsaya ka kai kawo a cikin zuciya ba tare da karin jayar da ɗaya daga cikin tunani guda biyu ba. Kana tunanin shin raka'a uku ce ko huɗu ce, wannan shine kokonto. Zaton ka bai rinjaya ba kan cewa uku ce, haka kuma bai rinjaya ba kan cewa huɗu ce, kana kai kawo. Ina fatan kun fahimta da kyau. To wannan shine ake kira da suna kokonto. Idan mutum ya kokonto fi salati cikin sallah, falan ya dai kan sallah, ya kasa sanin nauyin sallata, a salatan aw am arba'a, shin raka'a uku ne ko huɗu yayi, fal yatrahu shakka, to ya ture wannan kokwanton a gefe guda, wal yabni ala mastaykana, yayi gini akan abin da yake da tabbas. Me yake da tabbas cikin guda biyun nan? Uku. To wani ce yake kokwanton zuwansa, amma ku ne kamar ba kokwanto a kai, to sai gini akan yakinin sa, shine ya ɗauka cewa kawai uku ne. Thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim, wato sai ya sajadu guda biyu kafin sallama. Kun fahimta da kyau? Ma'ana zai ɗauka uku ce, da ya ɗauka uku ce yanzu zai ne kenan, zai tashi ya kawo ta nawa? Ta huɗu ke. Idan ya kawo sai ne sai ya sujudan qabli, yasjudu sajdatayn qabla an yusallim, ya sujudu guda biyu kafin ya sallama. Fa in kana salla khamsan, idan kuskure ne yanzu wanda ya kawo sallan ta zanto ta biyar ce, shafa lahu salatu, wannan sajudun guda biyu sai riga sun ci sallar daga shiga cikin hadari. Wa in kana salla tamaman, in ko wannan raka'a da ya ciko ita ce ta huɗu a hakikanin sallar sa, kana ta targhiban bi shaytani, sajudun nan guda biyu sun zanto tsoron shaytan da kunya ta ya turza hancin shaytan a kasa kenan. Ma'ana duk yadda ka so ka gurɓata mun sallata, na riga na gama da kai. An fahimta ku? Rawahu Muslim. Kamar yadda wato Abdullahi dan Umar yake yi, wani lokaci idan mutum ya bawali sai rinka jin kamar ya tsaya kamar bai tsaya ba. To shi yadda yake da yaro wannan bawali ya kare ya kama ruwa, Idan ka sai ɗebo ruwa sai ya jika wandonsa gaba ɗaya da shi. Ma'ana ko da ya sake biyo ta loma menene? Ko dan ya dinga samu sosuwa shi kenan. Amma idan ka sa kana jin kamar damshi damshi kamar loma loma kuma ka riga ka shiga sallah, to ci gaba da sallah za ka yi ko za ka tsaya ka duba damshi? To amma idan ka riga ka zuba ruwa ko ina da ko ina, ko da wani abu ne ya fito ko ma bai fito ba dai, ko yanzu duk lomar da ka ji ta ne take ruwa ce, da haka kake sallah kan yakinin ka. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن كربو حديث لك عبد الله بن مسعود الله سبحانه وتعالى ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce salla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam gaba da gare shi yayi mana sallah. Falamma sallama qila lahu ya rasulullah ahadatha fi salati shay'un? Yayin da ya kammala sallah sai aka ce da shi ya annabin Allah, shin wani abu ko ya faru cikin sallah ne? Qala wa ma za? Sai ce me ya faru? Qalu sallaita kaza wa kaza, suka ce ai ka sallaci kaza da kaza. Qala Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa tana rijlaihi wa istaqbala al-qibla, sai annabi ya karkatar da kafafunsa, ya tankwalar da kafarsa, yayi irin zaman da ake son nan kamar idan za a yi tafiya. Wa istaqbala al-qibla, ya fuskanci al-qibla, fa sajada sajadatayn, yayi sajadu guda biyu, thumma sallama, sannan ya sallama. An gane ko? Thumma aqbala ala an-nasi bi wajhihi, sannan ya juyo ya kalli mutane da fuskarsa. Fa qala, ya ce innahu law hadatha fi salati shay'un anba'tukum bihi. Inda a ce wani abu zai faru a cikin sallah a kawo hukunci sabo cewa an mai da ita raka'a kaza ko an rage kaza, an ba ku bihi, ai da na sanar da ku. Walakin inna ma ana basar, sai dai ku sani ni dan adam ne. Inna ma ana basarun mithlukum, ni mutum ne ku tabbacin ku. An saka ma tantawun, ina iya mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasitu fa zakkiruni, in na manta ku tunatar da ni. Wa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi kokonto cikin sallarsa, falyataharra sawaba, to kintaci menene daidai, falyutimma alaihi, ya cika wannan abin da daidai, thumma liyasjud sajdatayn, sannan ya sajadu guda biyu. An fahimta ku? Wannan hadisin an yi sajadu guda biyu ne a yanki a wannan hadisin na ƙarshe din bayan sallama. A hadisin mutan fa na baya an yi kafin sallama. To kuma duk ne ya faru? Za ka ga hukunci iri ɗaya ne, amma tare da haka kuma nan an yi kafin sallama, nan an yi mai bayan sallama. To wannan shine ruhin da ya sa malamai suka yi ta saɓani kan sujudu sahwi. Dukkan su sun yarda sujudu sahwi tabbataccen abu ne daga annabi. Idan an ce sujudu sahwi shine sujudu rakkanuwa, to sujudu rakkanuwa da kabli da babi kuma duk wannan sunayen su ne. To sai dai saura da ne yaushe ne ake yin kabli, yaushe ne ake yin ba'di. Akwai malaman da suka ce duk irin mantuwar da kai a duniya ba'di za ka yi. Akwai wanda su kuma a gefe ɗaya suka ce duk mantuwar da kai a duniya kabli za ka yi. Imam Malik ibn Anas ya ce a'a, idan mantuwa ta shafi rage a cikin sallah ayi kabli, don mantuwa ta shafi rage a cikin sallah ayi ba'di. Ina ba ta an fahimta. To amma idan muka ga hadisin baya na Abu Sa'id al-Khudri, ku kai kallon nassin hadisin. Idza shakka ahadukum fi salatihi, mutum ne yake kokonto cikin sallah, fa lam yadri kam sallah, bai san ba nawa ya sallata, a salatan am arba'a, sai raka uku ce ko huɗu, fal yatrahi shakka wal yabni ala ma stayqana thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim. Yanzu wannan me yayi a cikin sallar sa a tunanin ku? Yana kokonto uku ce ko huɗu, sai aka ce gina akan me? Akan yakinin sa. Wato kaga uku kenan, sai ya kawo me? Sai ya kawo ta huɗu. To wanda kun dan aika wa zama gajiyar, amma idan kuma zai yi ya zama mai gina cikin sallah, tare da haka aka ce me? Sujudul qabli. Ga shi ثم يجلس سجدتين قبل أن يسلم، فإن كان صلى خمسا فكان له ثلاثة، وإن كان صلى تماما كان ترجيما للشيطان. أما إذا كن كلا النبي صلى الله عليه وسلم يا سلم cikin sallah, yayin da ya kammala sallama kai da ya rasulullah a hadasa fi salati shay'un, wala da ya faru dangane da hukuncin sallah na cewa a rage ko a fara, su suna ganin kamar ko ba su cika ba.
Qala wa ma zaka? Yace menene? Qalu sallaita kaza wa kaza. Suka faɗi cewa ai muna ganin sallar nan da ke bata cika ba, kamar rakoki kaza ka sallata ko kuma ka ƙara. To nan gurin a jan kaza wa kaza din shine malamai suka shawo ba. Akwai wanda suke cewa abin da ake nufi kai ƙari cikin sallah, suka ce da annabi, domin da rage ne da sai a koma kan hadisin wa wancan na baya na zule dai da annabi ya samu tabbatan biyu ya sallata ne, sai aka je aka sake ciko biyu sannan aka yi sujuda. Amma a nan gurin suka ce sallaita kaza wa kaza, suna nufin ya tsara adadin ne a rakawoyi ke da haka ne zo ba raka'a ya tsara ba. Kala fa sana rijlihi, sai kawai annabi ya zauna, ba wadan sarko ya karo ba. Wannan wani ne ya a cikin wannan sallah kai wa taqabala al-qibla fa sajada sujudatayn thumma sallama, sannan ya sallama. Kari ne kuma da haka sai ne sujudan ba duka kenan. Thumma aqbala ala an-nas bi wajhihi, sannan ya fuskanci mutane ya faɗa musu cewa da wani abu ya faru na an ƙara muku adadin sallah ba na ba ku labari, amma ko jini dan adam ne, ina mantawa kamar da kuke mantawa, da haka idan na abin nan ko ku tunatar da ni. To a nan gurin ne da waɗannan hadisi da wancan waɗansu malaman suke cewa shi ko kwanto idan ya zo cikin sallah wato yana da hali guda biyu, amma ya zanto kokon nan ya aure ka bai rabu da kai ba, kana tunanin shin uku ce ko huɗu ce, an fahimta ko? To irin wannan hukuncin kokon shi ne sai ka ɗauka uku ce, sai ka ƙaro raka'a ta zamanto ta huɗu, sai ka yi sujudan kabli. Idan kuma kana cikin kokonto a cikin sallah, bayan waɗansu ɗan mintuna ko wani sakan biyu ko uku ko huɗu ko biyar, sai ka samu tabbas kawai cewa kai kokonton sai kau, sai ka ɗauka cewa wannan ta uku ce kawai, ko ka ɗauka cewa wannan ta uku ce kaɗai, duk da haka za ka yi sujudan ba'adi kuma. Kun fahimta da kyau? To kuma wannan hadisi yana nuna mana kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama bil adam ne shi yakan manta abu tamfari da mutane ke mantuwa, dan ya ce inna ma ana basharun mithlukum an saka ma tansau fa idza nasitu fadhakkiruni, ya ce idan na manta sai ku tunatar da ni. Sai wannan kuma ke nuna idan liman yayi mantuwa aikin mamu ne shi ne su tunatar da shi. Hanyar tunatar da shi ɗin nan shine sai su yi tasbihi, su ce subhanallah idan mazaje ne za su yi tasbihi ne subhanallah subhanallah. Duk liman in dai ya cancanci karɓi limanci to da ya ji mamu sun ce subhanallah dole ya faɗa ku me na yi. Idan ya gano abin da ya kaga zai ci gaba ne da abin da ya kamata yi. An fahimta ko? Idan bai gano abin da ya ba yana cikin subhanallah subhanallah a lokacin ya halatta ya tambaya me ya faru ne. Sai ɗaya daga cikin waɗanda suke sahun gaba dama ya kamata su zanto wato ulul ahlam wa nuha kamar da annabi ce ma'abuta hankali ma'abuta tunani kuma ga su suna da ilimi. Sai ɗaya daga cikin su su sallama kawai sai ɗaya ya magana, ai wannan sallar ka kara yanzu na raka a ta biyar ce za ka bi. Idan ya yarda da shaidar ta cewa eh ta biyar ce za mu bi, me ya kamata yi? Sai ya dawo su zauna. Idan aka yi sallama sai a yi sujudan da idan ko bai yarda da shi ba ya ce kai ta huɗu ce, shi kuma sai aka maka ta biyar ce, ba ya ja ya ja ba, ai cikin ba wanda ya wani ƙarfi tunda ba ko kowa ake ba. To a nan gurin sai ya manta da ra'ayin sai ya manta da ra'ayin wannan, ya ce ya sauran jama'a me ko gani a nan ba duka masallaci za su yi surutu ba, har yanzu ne cikin sauran gaba ba ko masu hankali ba, akwai dattijai waɗanda suke karatun suke sun sa abin da suke, sai guda biyu ko uku su kara cewa ai lalle aka yi kalla abin da wani ya faɗa gaskiya ne. Shi ne abin da annabi ya ce a haƙƙun ma ya kulu zul yadaini, sabai suka ce eh gaskiya ne abin da zul yadaini ya faɗa. Idan aka samu tsarin biyu uku huɗu suka ce eh ai gaskiya ne abin da wani ya faɗa gaskiya ne, sai goyi bayan wannan mutumin, to liman sai sauka daga ra'ayinsa ya dawo cewa eh lalle haka ne. Idan suka goyi bayan liman sai wancan shi kuma sauka daga ra'ayinsa. Ina fatan kun fahimta. A lokacin nan dole a samu wata karamar kotu da za ta yi hukunci tsakanin liman da wannan mutum na farko. To duk wannan rahama ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala cewa dai sallar mu kar ta lalace, a ce sai an faro ta daga farko. Ana ceton sallar mu ne tunda mun faro ta an yi wani abin da rako'i, a cece ta da waɗansu ibadoji da za su sa su samu cikakkiya, saɓanin a ce sai an faro ta daga farko. Wannan kuma shi ne rahama ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala kenan ga bayi. Kuma wannan ke nuna sauƙin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka kwatanta ta da sauran shari'o'in da suka wuce baya.
Da aka ce fa idza nasitu fa zakkiruni, to wannan sai zanto ba wai shi kadai ba, kowane liman ya manta sai a tunatar da shi. Wa idza shakka ahadukum fi salatihi falyataharra sawa, yaƙin ta ci menene gaskiya, kin ta ne gaskiya shine yaqini akan yaqini, falyutimma alaihi thumma liyasjud sajdatayn. Kun ga a cikin dukkan wannan riwayoyi yana ta kawo yasjud sajdatayn bai maganar tahiya ba. Wa fi riwayat al-Bukhari, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito, a wata riwaya ta Bukhari kadai, falyutimma thumma yusallimu thumma yasjudu, ya cika sallan nan sannan ya sallama, sannan kuma wato yi sujada, ma'ana yana nufin yi sujudan da abu idan ya yi kokonto nawa ne. Na'am, me kace?
Wato mala kan wurin tayyar da idan liman da wasu mutane sai ya kafin ya sallama, sai mutane suka yi masa ta akan wannan hadisi na Bukhari a baya, sai su ai da Imam Bukhari ya rawaita hadisi babu tahiya, eh, babu tahiya, sai kuma ga wannan kuma wannan cikin da kuma yanzu cewa ga tahiya a ciki.
Ai.
Abin da nake kuma da ɗan yi mana bayani shin menene mafita a ciki, domin wannan bayanin da kai ɗin nan gaskiya sai da zurfi sosai shi ne ka gane bayanin da aka yi.
Mas'aloli na khilafa kamar yanzu ga samu sujudu sawi, mun karanta da su hadisan Bukhari da Muslim duk sunan da babu tafiya, da wasu san riwayan Abu Dawud da waye ta nuna cewa akwai tafiya. Muka yi magana malamai sun yi saɓani wajen inganci ko rashin ingancin hadisin. Ma'ana sai liman ya zo sai ya kar ya sujudu sawi kabli ko ba hadisi bai tafiya ba, sai mamu suka masa sa'a cewa dan menene ba za a yi karatun tafiya ba. Sai nuna musu hadisin Bukhari, ga shi annabi yayi bai sallama bai tafiya ba. Matsalar abin da za su ce ga hadisin wannan, sai ce na sallama ya inganta, ko ne da sun ya inganta annabi bai tafiya ba, dole za su yi daga hadisin ba rubuce annabi ya yi tafiya ba, sallar ta yi kuma ba da mai tafiya ba, ta yi kenan. Idan kuma shi ne ya yi tafiya, to bai kamata su ko ma su matsanta masa ba in madogarar su shine wannan hadisin. Akwai malaman da suke ganin matsawar matsala an yi saɓani a kanta tsakanin malamai, kuma dalilin kowa yana da madafa, yana da ƙarfi gwargwadon hali, to baya halatta ka yi wa mutum inkari in ya ɗauki ɗaya cikin maganganun malamai ɗin. Inkari ma ba ta taso ba, kawai ka ƙyale shi, ko da kai ba shi ne fatawarka ba, sai ka je ka yi naka fatawar daban. Suna buga misali da abin da na karanto mana kwanaki na Abdullahi dan Mas'ud. A fatawar Abdullahi dan Mas'ud ga dukkan wanda ya je aikin haji, a zaman da za ka yi na Mina za ka yi sallah raka'a biyu ne, kuma haka annabi da Usman dan Affan ya zo sai rinka cika sallah bai raka'a biyu ba, raka'a huɗu rinka yi. Sai Usman dan Affan kuma ya zo zuwa mutane limanci, sai ga Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi yana raka'a biyu, shi fa ɗaukar raka'a biyu ce amma ya zo ya bi shi an yi huɗu da shi. Sai suka da aka tashi da wannan suka koma gefe suka ce ba kai ne kake cewa raka'a biyu biyu ake ba, yanzu kuma ka zo ka wanda shi fata wata shine raka'a huɗu, wanda ka ga saba fata wata kenan. Yace wallahi tabbas na san annabi raka'a biyu yayi, kuma wannan shine fatawa ta ko wanda ka tambaye ni, amma na bi shi ne dai saboda saɓani sharri ne. Shi ne amirul mu'minin, shi ne chief imam, to me ina masa tawaye? Yace saɓani sharri ne. To duk waɗannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta a cikin adabul khilaf. Amma idan maganganu guda biyu, ɗaya mai rauni ce ƙwarai da gaske, ɗaya mai ƙarfi ce, to nan ya zama wajibi a farkar da mutane kan mai ƙarfi ɗin nan. Ba wai dukkan saɓani ba da ake sallama, ko sabanin da ake sallama ko wanda ba a sallama. Shi yasa suke cewa wa laysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazar. Ba dukkan wani saɓani ba ne ba shi kenan za a ƙirga shi ma a matsayin saɓani, sai sabanin da yake da makama. Yanzu misali an yi saɓani tsakanin malamai kan matsalar kiyasi, shin ana kafa hujja da kiyasi ko za a kafa wa? Maganganu guda biyu. Jumhurin malamai, mafi yawan malamai sun ce kiyasi hujja ne. Ibn Hazm Zahiri sun zo sun ce sam ba sai da kiyasi ba. Mazhabin zahiriya daga farkon su zuwa ƙarshe ba sai da kiyasi ba. Ibn Hazm yana tsantsanin ta magana kan masu kiyasi. To kaga a nan gurin za ka bi maganar wancan ka ce tun da an yi saɓani ba zan ɗauki maganar Ibn Hazm. A wannan magana ta ba su da itibari tun da ba su da dalili ko ɗaya. An bayyana ku da.
Don saboda tsabagen tafiya akan zahiriyanci yasa ya samu waɗansu kurakurai da malamai suka kama su a kai. Mun karanta a baya hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kar ɗaya daga cikin ku yayi fitsari a ruwa da baya gudana wanda ke tsaye wuri guda, sannan yayi ne ya ce zai wanka ko ha. Amma Ibn Hazm ya ce eh, kai fitsari a cikin nan kai alo ka ce za ka yi wanka shine aka hana ka. Yace amma idan ka je ka yi fitsarin ka gwangwani ka zo ka watsa a cikin ruwan ka yi wanka da shi ba hana ka ba. Yace nasi ta yi kar ka yi fitsari, yanzu kuma kai ba fitsari kai a ciki ba, fitsarin a gwangwani ka zo da shi ka zuba, yanzu dan Allah wani hankali zai karɓi wannan? Tsabagen zahiriyanci ke. ولمسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم سجد سجدتي السهو بعد السلام والكلام. حديث إمام مسلم يكتوى من الله صلى الله عليه وسلم يا سجدوا guda biyu da ake na warkarwa بعد السلام bayan ya riga ya sallama wal kalam har ma bayan ya riga ya magana. An fahimta ko? Wato yanzu wani abu ne kama ka wanda za ka yi sujudu sahawi. Sai ka manta kuma kana yin sallama sai ka manta ba ka yi sujudu sahawi din ba. Har ba an kai shiga surutu da mutane sai aka sanatar da kai. A ko kai ka tuna cewa a wannan sallar da muke sujudu ta kama ni ban yi ba. Kabli ce ba hadisi kai mai tabbata sujudu ta kama ka. In ma kabli ce dai yanzu ga shi har ka yi sallama ka ci gaba da harkokinka. In ma ba hadisi ka yi sallama tuni ka ci gaba da harkokinka. To sai ka dawo ka zo ka zauna kai wannan sujudu ita kadai. Dan annabi yayi ba'da salami bayan yayi sallama wal kalami ma har ma ya ci gaba da surutu. Daga ba sai suna amma sai zo yayi.
Sai akan magana malamai da suke cewa idan mutum ya sujjada abin da ya sujjada kafin ke kenan wani abin da hannu ya tsawo cewa sallah ta ɓaci da shi ne salatu ma abu ɗin nan kenan yin wannan ya tafi kenan.
A gaskiyar al'amari shine dukkan sujudi sahawi aiki ne ta nuna a aikata annabi yayi. To ƙarƙashin aiki ba a iya ɗaukan wajibi. A inda aka samu umarni shine nan cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud da kuma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. An gane ku? Domin nan ga abin da ke wai za ta ka dukkan fala ta har sawa fali thumma alayhi thumma liyasjud. Liyasjud ka ga fi'il mudari ne da salahu lam al-amri. Lam al-amri ta shiga fa hawwalathu min al-fi'l al-mudari ila fi'l al-amr. To ya zama umarni kenan. To wannan umarnin suka ce yana fa'idantar da mustahabbanci ne ba wajibi ba. Da haka duk sujudu sahwi ba hadisi tablisi mustahabi ne yin ta ba wajibi ba ne ba. Inda mutum bai yi ta ba ba ka cewa bayan sallah gaba ɗaya. Mustahabi ne yin ta. Duk sujudu sahwi ko kalli ko ba. Ko bai da kyau?
Abu da wannan wani.
Na'am.
Wani ya kasance ya rage wani ɓangare ne na sallah muhimmanci.
Eh.
To in ya zo bai yi ba wani tunda ba wajibi ba ne ba ko
Eh, shi abin da nake maka mustahabi ne.
har da wani ɓangaren ko kuma ko da wani ɓangaren
Kamar yaya ku ga wani misali da ɓangaren da mutum zai bari wanda kuma ya zo bai kafi ba.
Misali kamar jiya.
Eh.
An yi magana da wasu za farilla ne.
Eh. A baya mun yi bayani a ba su a wurin ne.
To sai kasance mutum bai yi ba.
Eh.
To sai ya tuna. To idan ya zo idan ya rasa
Eh.
ko da bai yi ba sallah ta yi.
Yanzu wannan tafiya da bai ba ya bar ta da ganganci ko da mantuwa? Madalla. Annabi ya ce rabbana la tu'akhidhna in nasina. Allah kuma ya ce kada fa'al. La tu'akhidhna in nasina, Allah ce kada fa'al. Shi yasa ai akwai mai yin rukunin sallah da mutum ke bari matuƙar ya bar su da mantuwa ko ya bar su da rashin sani har yanzu Sai dai ka ce sallar ka ta gaba kake yi, to amma ta ba ka ce bai ba. Yanzu a hadisin Sallah ibn Rafi, hadisin al-Musii salatu, mutumin da ya munin sallar sa ba ya cika ruku'i da sujada ne, ya zo yin sallah ya ce annabi assalamu alaikum, annabi ce irji fa salli fa innaka, ya ce lam tusalli, ko ba kai sallah har yanzu ba kai sallah ba. Yaje ya dawo, annabi ce ko ba kai sallah ba, har karo na uku sannan annabi ya nuna masa yadda ake yin sallah. Amma ya ce rama na baya ba ce rama na baya ba. Me hukuncin yin zance a cikin sallah? Haramun. Ba a yin zance a cikin sallah in ba na gyaran sallah ba, kan wanda muke buga misali kan su. To wannan haramci an saukar da shi ne tun lokacin da Allah ya saukar da hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Shikenan sai Muawiya bai san da wannan labari ba, sai zo ya kama surutu a cikin sallah, yana cewa wannan raka'a nawa aka yi, ya wane da an gama sallar na zuwa wannan cikin sallah, su kuma suna ta zungura suna nuna masa ya an duru surutu a cikin sallah. Ya ne kana rana ta wani kana zungura ta ne nai suka yi sai masa haka har dai ya gaji dai ya yi sunan kansa. Da aka gama sallah ya ce sai annabi kira wani, ya ce ban taɓa ganin ba malami da hikima irin annabi, ya ce bai tsawatar mun ba, bai hantare ni ba, sai ce mun ya kai Mu'awiya, sallah ɗin nan da kake ji da gani maganganun yan adam ba sa halarta a yau, abin da ke yi shine kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, amma annabi bai ce ba sauƙi karama. Ga shi an saukar da aya cewa duk inda kuke ku kalli ɗakin Ka'aba an za ku yi sallah, da san ana kallon Baitul Maqdis, amma Allah ya saukar da hukunci wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Duk inda kuke kalli Ka'aba. Wannan aya sun ko dan ba su sani ba. A masallacin ku ba suna sallah, sun yi rabin sallah suna kallon Baitul Maqdis, sai wani bawan Allah ya zo ce musu bayan Allah an saukar da aya ga manzon Allah an hana kallon Baitul Maqdis sai ba kallon Ka'aba. Da limamin da mamudu sai suka juya nan gaba kawai sai suka ci gaba da kallon Ka'aba. Sun yi rabin sallah suna kallon wani wuri da ba alƙibla ba, yanzu kuma sun kawo da rabin sallah suna kallon alƙibla, kuma ba a ce ba sallah su ba sai ba. Ba ko yanzu ka zo ka samu mutum ba ko ne ya zo gari bai san alƙibla ba, sai ya kalli yamma kawai na sallah. Da ka zo abin da za ka gwada masa ba Allah ne. ولا يعود وليسجد سجدتين فإن لم يستقم قائما فليجلس ولا سهو عليه. حديث مغيرة بن شعبة ya ce idan ɗan ku yi kokonto dangane da sallah ko kawo mutum raka ta yi ya yi rakawoyi guda biyu sai ya yi nufin tashi tsaye, tafkatan maqa'iman har kuma ya miƙe tsaye, sai suna cewa ai ban zauna ba, to zai dawo suka ce falyan bi sai ci gaba da sallarsa, wala yahudu ba zai dawo ba, wal yasjud sajdatayn in ya je ƙarshe sai ya sujudu guda biyu. Fa in lam yastati qa'iman in ko bai gama miƙewa ba, ya yi nufin ya zo tashi bai gama miƙewa ba, falyajlis to sai dawo ya zauna, wala sahawa alaihi a lokacin ba a ƙirga shi cikin masu sahawu, ba wani kalli ko ba biya kansa. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Daraqutni. Imam Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Daraqutni suka rawaito wa lafzu lahu bi sanadin da'if. Ibn Abu Dawud da sanadin da'if. Wannan hadisi ne da'ifi tabbas. وعن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على من خلف الإمام سهو، فإن سهى الإمام فعليه وعلى من خلفه. رواه الترمذي والبيهقي بسند ضعيف. حديث رضا رقب الله قال الدابريش عن النبي صلى الله عليه وسلم daga annabi sallallahu alaihi wasallam gare shi kare ليس على من خلف الإمام سهو. Wanda yake bayan limami babu wata rafkanwa, ba su yi rafkanwa a kansa. Kana bayan liman sai ka rage wani abu na sallah, kai kuma mamu ne, to Liman ya riga ya ɗauke masa kenan. Fa in sahal Imamu, amma in liman ne ya mantuwa, fa alaihi wa ala man khalfahu, to wannan mantuwa ta shafe shi da wanda yake bayan sa. Yanzu da muna bin liman, liman ya rafkanwa, in ka ji ta kama shi dole ta kama mu, ko da mu ne laifin da za a yi kabli ba, ko da bi ta kama su ta kama mu. Rawahu Tirmidhi wal Bayhaqi bi sanadin da'if. Imam al-Bayhaqi da Tirmidhi suka rawaito da sanadi da'ifi. To duk da cewa sanadin da'ifi ne na hadisin, amma malamai kusan sun yi ijma'i kan wannan mas'ala, cewa dai ijma'i ne na malamai, ba hujjar shi ne hadisin, ba hujjar shi ne ijma'i bisa ga cewa idan liman ya rafkanuwa ta shafi mamu, idan mamu ya kuma ba su shafi limamu a wato ba su shafi liman ba, su shafi liman ba, kuma a lokacin da shi mamu ba komai a kansu, liman ya riga ya cike masa gibin da yake da shi. وعن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لكل سهو سجدتان بعد ما يسلم. An karbo hadisi daga Thawban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa li kulli sahwin sajdatan ba'da ma yusallimu, kowace irin mantuwa mutum zai mata sajdu guda biyu ba da ma yusallimu, bayan sallama. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah bi sanadin da'if. Wannan hadisi ne da'ifi. Wato wannan hadisin shine madogara wajen yalwanta dalilan da ke kawo kabli ko dalilan da ke kawo babu. Idan muka duba a cikin duk babin daga inda muka faru zuwa inda muka tsaya, menene abin da a aikace ya sa annabi ya kawo ya sujada sahu? Farko ya yi sallama a raka'a biyu ko har ya wani aiki, daga baya aka tunatar da shi, sai yi cika raka'a biyu, sai ne sai ya gama. Na biyu kuma ya yi ƙari a cikin sallah, sahabbai suka faɗakar da shi, bayan ya ƙara guda biyu na raka'a kenan ko, sai ya dawo ya zo yi sujudan ba'di. Kun fahimta da kyau? To waɗansu malaman suka ce duk duniya ba abin da zai sa ka yi sujudu sahu sai abin da annabi ya yi domin sa. Idan cewa ka bar karatun tahiyya ka yi sujudan qabli, suka ce babu wani dalili da annabi ya kawo a aikace cewa ta barin karatun tahiyya ya sujudan qabli. Idan cewa ka bar karatun sura ka yi sujuda, babu wani dalili daga annabi wanda annabi ya bar karatun sura kuma ya yi sujuda. Duk waɗannan kiyasin su ake a kan wancan. Kun fahimta da kyau? To da haka da yawa daga cikin malamai zai dan ku duba cikin littafin Ibn Hajar al-Asqalani da waɗansu littattafai na kamar Bulugul Subul Salam, za a ga maganganun malamai da aka fassara kan wannan matsala. Da yawa sun suka kafe cewa mu ba yadda za a yi mu yi sujudan kabli ko ba bi sai akan abin da mun san annabi ya yi a aikace tabbas, amma sauran kurakurai da za su faru a cikin sallah, to duk wannan za mu ɗauke su ne akan rufi'a an ummati al-khatar wa nisyan wa masdukuru alaihi da rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Amma mu ci zuwa yi kabli ko ba bi ba mu da hujja ko tushi sun kawo ciki. Akwai waɗansu malaman suka tafi suka ce amma sauran abin da waɗansu malaman suke kawo, kamar idan ka bar sun ya kai kaza, idan ka bar kaza, suka ce suna dogara ne da wannan hadisi li kulli sa'in sajdatun. Kowace irin rakkanwa sai ka mata mai sajidu guda biyu. To inda za mu ɗauki wannan hadisin da sai zanto babu kubli kenan, dan ya ce mai ba da mai yusalli bayan sallama. Li kulli sa'in asahu kuma shine an-nisyan, idan li kulli nisyan sajdatan. Ashe waɗanda suka yawanta kabli da badi in suka yawanta dalilan da suke sa a yi sujudu sahawi, in har manufar su wannan hadisin, to shine babu kabli a cikin kundin su, sai da me ba a duka daga abin da hadisin ya nuna kenan. To waɗannan matsaloli ku yi haƙuri ya mu dakata a haka. Bizin Allah ta'ala gobe sai mu dora kan inda muka tsaya, kuma sai mu kalkale bayani a kansu. Yanzu dai yau mun ba da haske ne, kuma dai ƙwaƙwalwa za ta buɗe kafin wannan kuma zai je ƙara karanta wani abu, zai je zuwa ƙara karantowa. Idan ya so gobe sai mu zo mu yi conclusion na ƙarshe game da wannan matsala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ku yi haƙuri sai an yi kiran sallah sannan masu tambayoyi.
Ku yi haƙuri mu rage na rubuce, tunda na rubucen suna da yawa matuka. Akwai mai tambaya jiya wanda muka fara amsa masa, mun amsa tambaya ɗaya, yau za mu ci gaba da ta biyu, wani dogo takarda. Tambayar ta biyu abin da ke cewa wai wanne ya auri mace, to amma shi ba zaune yake a gari ba, kamar yana wani garin da zama kafin a zo a shiri dai idan ya dawo ta tare gidansa. To sai ya wakilta abokinsa ya rinka zuwa wai duk bayan kwana biyu suna gaisawa da ita. To sai abokin nasa yake zuwa wurin su suna hira, kuma za ta yi ado ta fito ta zo wajensa. To zan ya suna hira tare, kuma an yi mata nasiha ta ce wai ya kawo mata hadisi wanda ya nuna hakan babu kyau. Wannan dai kan bai halatta ba, ba halatta kawai ka wakilta wani abokin ka rinka zuwa sai matar ka hira. Ka abokin in an wakilta ka ba halatta ka karɓo wannan wakilcin, kamar ita ma matar bai halatta ba ta karɓi wannan wakilcin. Amma magana da sai a baka hadisi, hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaqulu wanna rajulun illa ma bi mahram, illa ma bi mahram. Kada mace ta kuskura ta keɓanta daga ita sai wani namiji sai kaɗai, ko in muharrami ne, sai in akwai muharrami tare da ita. Yanzu abokin mijin ta ba muharramin ta ba ne ba, tunda a shari'ance in ba miji zai iya aurenta, za su iya yin takara ma wajen neman aurenta. To don saboda haka wannan bai halarta bai kasance ta keɓanta da shi, domin ba muharramin ta ba ne ba. Bugu da tsari ko ballantana har ta ado ta rinka zuwa wajensa. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake nuna rashin tarbiyya na waɗansu iyaye din. In ba haka ba iyayenta ba kanta ya kamata su hana ta. Ita in ba ta da imani ko tarbiyyar da za ta hana ta, ya kamata iyayenta ya kasance sun san ya kamata su hana ta. Kuma ta saba ma'ayoyi da yawa, ba wai hadisi ɗaya ta ne ba, wannan hadisin ba shi kaɗai ba ne ba, ta saba ma'ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ke kwantuwa da ita bai halatta ba. Saboda haka kuma ta kalli wannan mutumin shi ya rinka kallon ta duk bai halatta ba. Shi yana cikin mazaje. Allah ya ce kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Fa ba mu'minai maza su rinka rinsa idan su, ma'ana su dinga kallon mata wanda ba nasu ba, kallo irin wanda yake na sha'awa. Wa yahfazu furujahum, kuma su kare farajin su, al'auran su, zalika azka lahum. Wannan dangane da maza kenan. Dangane da mata ko kullul mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Su ma mata a faɗa musu su rinse idanunsu kuma su kiyaye farajinsu kar su aikata zina. Saboda haka ya kamata wannan baiwar Allah su ji tsoron Allah, ta daina sauraron dukkan wani abokin miji da zai zo wurin ta hira. Don sako ne aka aiko shi zo ya kawo mata, ko ba lallai ne ba ta hannu da hannu ba, ba babanta ko ba babarta ko ba wani wakilinta, ba ta ce dole sai yake banta da ita ba. Wannan shine abin da shari'a ta tanada. Ita kuma ta ji tsoron Allah ta daina, kuma iyayenta kuma su ji tsoron Allah su kiyaye martaban aure. Da irin wannan ne wata aika aika za ta faru kuma daga baya a zo ana kai. Allah ya tsare mu. Mai tambaya na gaba abin da yake cewa akwai aya a cikin suratul Nur, aya ta 32, mai mana fasaranta. Ina kyautar san wannan aya ita ce wa anki wal ayama minkum wa salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Wannan ita ce aya ta 32 cikin suratul Nur. Abinda ayar take cewa wa ankihul ayama minkum, ku aurar da al'ayama minkum daga cikin ku. Al'ayama jam'i ne na al'ayyimu. Al'ayyimu ita ce matar da ba su da aure. Ku aurar da matayen da ba su da aure cikin ku, ma'ana ku daina jinkirin aure in sun kai shekarun aure, lallai ku musu aure. Wasalihina min ibadikum, haka salihai cikin bayinku da ke ƙarƙashin ku maza, wa ima'ikum, da bayinku mata, su ma ku aurar da su. An gane ko? In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. In har kuna ganin su talakawa ne, kuna jin tsoron yi musu aure don saboda talauci, wannan wadata da yalwa daga wurin Allah take, daga baya Ubangiji ta'ala na iya wadatar da su. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne kuma masani ne dangane da akibar al'amura.
Abinda wannan aya take nunawa, wanda suke ƙarƙashin ku iri biyu ne, ko su zanto ɗaya waɗanda suke ba bayi ba, to ku ne kuke da haƙƙin yi musu aure a matsayin ku na iyayensu. An fahimta ku? A dan malamai sun yi saɓani dangane da shi aure, ɗauke kewar da namiji ke buƙata wurin mace. Suka ce wannan yana matsayin abinci ne ko yana matsayin kayan marmari? Wato za ka yi mamaki idan za ka ce yana matsayin kayan marmari, shin dole ne uba ya kowa ɗansa ayaba ko lemo ko abarba? Ba dole ba ne ba. Idan aka ce wannan daidai yake da matsayin abinci, kaga dole uba ya ɗansa tuwon da zai ci kenan, da furar da zai sha, da dukkan abinci wanda yake da sunansa abinci. To shi ne suke kwatanta wannan cewa wato idan har muka kwatanta bukatuwar namiji zuwa ga ya mace daidai take da bukatuwarsa zuwa ga abinci, to ya zama wajibi iyaye su yi wa ƴaƴansu aure mazaje. Haƙƙi ne na uba ya aure da ɗansa, auren farko alal aƙalli, in ya tashi na biyu wannan kuma ya rage nashi, amma dai na farko ya masa wannan ya zama dole. Ta iya yiwuwa ka ce baya da aikin yi, gashi ya kai shekaru 20, ya kai shekaru 30, matuƙar ka kana da wadata ka ɗan yi masa ka riƙe masa, kuma shi ba ta aka yi zauna kwanta mutum sai tashi yana neman aikin yi ɗin har yanzu lokacin da Allah zai wadata shi ya riƙe iyalin shi da kansa. Shi ne abin da ayar take nunawa. Haka idan kuna da bayi a ƙarƙashin ku, maza ko mata, to su ma haka za ku yi musu. To yanzu ba bayi ba da sana'a yi sharhi dogo kan wannan, ba na ce an goge hukuncin bauta wani a musulunci, amma bayi irin waɗanda ake da su a halin yanzu gaskiya irin wanda ba shari'a ce ta tsara ba. Shi yasa duk za ka ga waɗansu daga cikin sarakuna ko masu sukuni suna da bayi, amma mata ba su da maza. Shi da fara abokan kuma ce ko neman mun namiji in saya, ba za ka samu ba sai dai mace. Kowa yana da farfara a gidansa ko ta ce wanda zinata yi wani ko gidan gaske da ko neman mun namiji in saya, amma yadda kusan ka sa kama farfara daga can ƙasar Sokoto in kana so. Kaga wannan son zuciya ne. Waɗansu masu hannu da su ne a Kano har Morocco suke zuwa su nemo farfara, waɗansu su je Mauritania su nemo. Da duk wannan zinace zinace ne, ba wai farfara ce ta shari'ar musulunci ba. Allah ce in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. To amma na ayar tana da alaka da ta bayanta, wali yastafu bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Idan ya zanto da yana son aure, uba ba da halin da zai masa, to shi da sai aka ba shi haƙuri. Wal yastafu bil ladina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu ikon yin aure ba, to su hakurkurtar da kansu, su kame kansu, hatta yughniyahum Allahu min fadli, har Allah ya ba su abin yi kafin su yi. An fahimta ko? Wato kaga wannan shi yake rushe hadisin nan da yake ta yawo a bakin malamai masu wa'azin turmi, wanda suka ce wani mutum ya zo wurin annabi ya ce masa talauci ya dame ni, sai annabi ya ce ya aure, sai dai aure, sai ya sake dawowa, sai ya aika ruwa ya talaucin, sai annabi ya ce kare, sai na biyu ya ce kai manzo Allah abin fa ya tsananta, sai ce kare na uku, ya sake zuwa na huɗu, ya abin fa kai la wala la quwwata, annabi ce kare na huɗu, wai da na hudun kuma shikenan sai ya arziki. Wannan hadisin ba hadisin gaskiya ba ne ba. Ko fahimta da ke ku? Don abin da yake tabbatacce a shari'a shine idan mutum ba da halin aure sai wanda yake baban sa ya masa, in bawa ne kuma uban gidansa ya masa, in yaron gida ne shi ma mai gidansa ya masa, ya taimaka masa yayi, don saboda aure cika rabin addini ne, ya zama kamilin mutum sali. Saboda galibi mutum baya tsoron rayuwa sai in yayi aure. A lokacin Sardauna shi bayan mata aure ba a baka mukami sai in kana da mata biyu ko uku, wajen saboda hikima ka saba yanke hukunci tsakanin mutane, to sai a tsara maka promotion a office ɗinka, kuma wata rigima ta faru a ministry ɗin ka iya kashewa. Amma haka single wanda bai taɓa yin aure ba, yau sai rigima zai iya rabawa. An gane ku? To saboda haka wannan hadisi ya saba ma ayan nan, dan ayan nan ta ce in yakunu fuqara wal yastafu bil ladina la yajiduna nikahan, wanda ba su da ikon aure su kame kansu su yi haƙuri hatta yughniyahu Allahu min fadli. Sannan annabi ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ya ku taron samari wanda yake da ikon aure yayi, wa man lam yastati fa alayhi bisawm, wanda ba da iko kuma ya rinka yin azumi. Kaga wannan shine abin da annabi ya bayar. Amma sai ka zo talauciya da mutane je ka aure, wannan bai tabbata ba. Sannan lokacin da Baiwar Allah su tana neman shawaran annabi dangane da mutane guda biyu da suka fito neman aurenta, ɗaya Abu Jaham, ɗaya kuma Muawiya ibn Abi Sufyan. Ta ce ɗaya daga wa zan aure daga cikin su? Annabi ta kauce aure ko ɗaya cikin su. Ce saboda me ya annabin Allah? Ya ce to Abu Jaham dai dukan mata yake, ba zan baki shawara ki je gidansa ba ki sha dukan tsiya. To Abu Sufyan kuma shu'ulukun la mala lahu, take girki ko wata ba da ita, saboda haka idan kika je kika aure shi ko girki ba za a kai ba a gida. Kaga wannan shine shawarar annabi. Kace ya zan ya ce an kihi Usama, ki je ki auri an kihi Usama, je ki auri Usama ibn Zaid. Saboda haka ta je kowa ta karɓi shawarar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiyar labari. Kuma yanzu a hankalce mutum da ya zo ya ce talauci ya dame sai aka ce ya aure sai ya je yayi, to da me yayi? Sai talaucin ya karu sama da na da, sai aka ce je ka tsara, kuma ya je ya tsara, da me ya tsara? Har yi na uku, har yi na huɗu. An kai goma da zama tuka da warwara ke. Ba gaskiya ba ne. Wannan kuma yana cewa shi ne ya yake neman wata baiwar Allah da aure, ko da yake ana zargin da san ta aikata waɗansu abubuwa da bai dace ba. To amma da ya fara neman auren ta kuma mata alkawarin zai aure ta, amma da sharɗin in za ta nutsu sai ta yadda ta nutsu, duk abubuwan da suke da na lalaci ta daina, ta zo har ma sai da ta shiga makarantar islamiyya. To amma daga baya sai abokanansa suka ce gaskiya suna ganin bai dace ya aure ta ba saboda ba ta da tarihi mai kyau. Saboda haka shi yanzu yaya zai yi game da ita wannan matsala? Shin ya iya auren ta don ya zanto shi ne sanadiyyar shiriyar ta ɗin nan, ko kuma a'a ya ya kamata yi game da shawarar waɗancan abokai nasa? A gaskiyar al'amari duk mutumin da yake laifi sai ya tuba, duk laifinsa da ya wuce na baya Allah ya riga ya fi masa. Kaga dai shirka ba ita ce ƙarshe ba. Yanzu misali wannan tana zaune sai ta tuba, wannan tana shirka sai ta tuba. Tsakanin mai zina da mai shirka waye ya fi munin aiki? To mai shirka sai ta tuba ta shiga musulunci, bai huda sai ta tuba ta shiga musulunci. Sai ka ce tun da kafira ce yanzu ba zan aure ta ba? Sai ka ce tun da ya kirista ce da ba nasara ce yanzu ba zan aure ta ba? To balantana wanda take fasikanci sai ta tuba? Wanda ya tuba matuƙar ya gaskata tuba tsakaninsu da Ubangiji, duk laifinsa da yake Allah ya riga ya fi masa, da nufin aure da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai har ma malamai magana suke yi kan cewa tsakanin mummunin da bai taɓa yin zunubi ba da wanda shi ya taɓa yin laifi ya ɗanɗani daɗin laifin sai ya zo ya tuba saboda ƙarfin imaninsa, wane ne zai kuma tsaye a wajen Ubangiji? Yanzu dai ba mu da lokacin da za mu kawo dalilansu, amma dai suna yana daga cikin abin da suke kafa hujja da shi, suka ce shi fa wanda ya tuba barnar ta dama juya za a zama kyakkyawan aiki. Illa man taba amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Saboda haka wanda ya tuba Allah ya karɓi tubansa. Ba wani abu yanzu da ya kamata mutane su zarge ta da shi cewa na dan idan aka ce duk wanda ya tuba har yanzu kuma laifin zai ta zonsa, ana ce masa kaza, ana ce masa kaza, dan Allah wannan zai ƙarfafa mutane ne su tuba ko su zarce cikin sabo? Sai daga cikin sabo. Dan haka suna ta riga ta tuba, kana da ka aure ta. Illa iyaka abin da ya kamata mutum ya yi a irin wannan, saboda shari'a bayan ta ba ka damar kai abu kuma tana lura da ɓangare na mutunci. Idan mace ta shahara da irin wannan, duk da ta tuba, wannan tsakaninta da Ubangiji ne, sauran mutane kuma su za su yi ta ganin ta da abin watan wata rana. Abin da za ka yi shine ka ba ta shawara ta je wani garin mana. Idan tana da dangi a Kano ko a Maiduguri ko a ina ne, ka tura ta tafi can, ka je can ka nemi auren a can. Abokanan ka dole sai sun gama farka, sai sun gama ka aure, ko an san daga ina kai aure. Dan sun sani wanda suka sani abokanan ka na kusa kenan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sauran jama'ar gari su kawai a Kano kai aure, ba aboki ba, a Kaduna kai aure. Wanda kake jin tsoro ko dama shine taron yin yodin, ba waɗannan mutum biyu ko uku ba. Saboda haka idan mutum ya samu wata baiwar Allah ta wuya ta nutsu ta yi kaza ta yi kaza, da duk sunanta ya ɓaci a gari, amma yanzu ta zo ta natsu, Abin da ya kamata shi da ba ta shawara ta koma ta wajen wani dangin iyaye ko wani dangin waye, ta je ta wani gari ya je a auro kayansa. A nan gurin ya cewa mutane barazana raba musu invitation, ba wanda ya san me ya aura ta shi sai ubangijin sa. Ba shi kenan ba, ya riga ta tuba. Wannan kuma kai kuma kana son kayanka, ba wani abu. Yasa wani bawan Allah da yana Yaman da matarsa, yana Yaman ke da ƴar uwarsa, yana Yaman da zama. Sai ya kasance a can guri inda suke ta aikata fasikanci. Da gaba sai Allah ya arzuta ta tuba. Sai dan uwarsa wanda kenan sai dawo da ita cikin garin Madina, suka zo suna zaune lokacin halifancin Umar dan Khattab. Da ta zo Madina kowa dan ta sali arabawa masallaci hijabi menene menene, ba san duk tarihin ta bana da. Sai wani salihin bawa ya fito na gaban ta da aure. Sai wannan dan uwan nasa yake ganin to yanzu idan ne ya aure ta kenan kamar na cuce shi, tunda bai san halinta na da ba, ya kamata in faɗa masa halinta na da, dan in zai aura ya aura kan hujja, kare ce na buga masa. Amma kafin ya haka sai je tambayi shawarar Umar dan Khattab, ce ga abin da ya faru, kana ganin ya kamata in faɗa masa? Umar dan Khattab ya ce ka faɗa, ce ba faɗa ba, ce wallahi da ka faɗa sai zama bulala. Bulala kana buƙatar a ladabtar da kai. Allah ya rufa maka asiri ta zo gurin sunan garin kowa ya ɗauka ita ce amiratul mu'minina, kai ka zo ka tona mata asiri, ce da ka faɗa sai na ma bulala.
Dangane da abin da ake faɗa cewa lokacin da aka tura Umar shaidan wani aure, sai aka tambaye shi cewa ya halin shi wannan abin da yake wakilta.
Eh. Eh.
Sai ce a shi zai da gaskiya wanda abin da yake wakilta yana wasa da sallah.
Eh.
To yaya wannan za su ci gaba da wannan abu?
A wannan daidai ne ka faɗa. Ai bai kamata yanzu idan mutum ma zo yana wasa da sallah kuma yake wasa da wannan, bai kamata ka yi ba. Yanzu ne yake wasa da sallah, ba wai da ya wasa da sallah ya daina ba. Ba za ku bambanci yanzu. Wato akwai wani tsari da ya kamata a ce mutane su yana daga cikin tsari na tarbiyya da na gani mai ban sha'awa a Madina. Akwai ƙungiya da ake da ita ta masu taimakawa matasa waɗanda suke son su yi aure ba su da halin aure. Jam'iyyatul birr sunan su, wato jam'iyyar aikin alkhairi. To su ne da duk wani matashi da ba da halin yin aure zuwa taimaka masa da rabin sadaki ko kashi 1 bisa 3, wani ma in ya kama ba su duka ba su. Amma ka san ka'ida ba za su taɓa baka wannan damar ba har sai ka kawo recommendation letter daga wajen chief imam na unguwar, limamin kamsa salawat, cewa kana halartar salloli guda biyar cikin jami'i. Idan ka zo limamin kuma shi babu wani mago-mago irin na Najeriya. Ka san kowane abu da ake a duniya ita Najeriya yaranta daban kuma. To babu Najeriya a can. Muna tare da Sheikh Zarban, ɗaya daga cikin limamin masallacin Quba. Mun kai masa ziyara bayan sallar magariba. Sai ga wani yaro saurayi ya shigo ya same mu, sai muka gaisa tare da shi. Ya tare shi, ya karɓe shi, ya zuba mana sai idan muna sha na ta hirar duniya. Sanda aka gama sai ya ja shi gefe guda ce ina son magana da shi. Ya ja shi gefe guda ce me ya faru? Ce a na zo ne in karɓi lauta ta musamman da za a ba da shaida cewa ni mutumin kirki ne, zan kai wani jam'iyyar su bir dan na je duk komai ya cika na sharuɗa, an yadda za a taimaka min wajen harkar aure na, amma an ce sai na kawo shaida daga limamin masallacin unguwarmu, kai kuma kai ne limamin masallacin mu. Sai ce ni kuma ba na ganin ka kana zuwa sallah. Wallahi ko ya ce ai ni ne wani faɗan wani, baban sa ɗin tare suka yi firamare da sakandare da shi wannan Imam ɗin. Yace ƙwarai da gaske na san kai ɗan wani ne, kuma na san shi, kuma har yanzu ya ta tambaye ni cikin abokai na waye nan ba wani zan ce shi. Amma yanzu ana buƙatar in ba da shaida akan ka cewa kana zuwa sallah ko baka zuwa, wanda ba na ganin ka kana zuwa. In kuma na rubuta sai Allah ya tambaye ni gobe kiyama. Yace ba zan rubuta abin da kawai in dawo dama kuma in je sai in zama da fushin Ubangiji ba. Wallahi yaron na haka ya hakura, ya raka sai je buɗe masa wata aka je assalamu alaikum sai an jima. Gaskiya da gaskiya ke. To amma yanzu yana wurin inda mutum yana da kuɗi ko wanda ta wannan mutane ke cin imam da waye ma duk wanda goyon bayan su zai ba. Allah ya yi ta fito. Kuma wannan tsari ne tarbiyya mai ban kai. Kamata ya duk mutumin da aka san misali yana satar kuɗin gwamnati, yana sama da faɗi, yana kaza, yana kaza, yana abin da bai dace ba, yana ha'inci a harkar kasuwanci, yana ha'inci a harkar aikin gwamnati, wallahi idan ya mutu a nemi limamin da zai masa sallah a gari a rasa. Duk wani liman da an je wajen sa ce waye cewa mu ce a ba su ne suke da kaza, suke da kaza, suke da kaza ba, suke barna iri kaza, ba zan je ba. Ba shi ake ko mutum ya mutu aka ce Annabi Allah ya ga wa wani sallah, annabi ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah. Har sai da wani sahabi ya tashi ce na biya, sannan annabi ya tashi ya kai masa sallah. A farko farkon musulunci abin da annabi rinka lantar da mutane kenan, in ka mutu ba za su akai ba zai maka sallah ba. Idan mutum fasiki ne ya shahara da fasikanci, zina ko luwaɗi ko sata ko menene, da an zo annabi ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah, amma ni ba zan je ba. A nemi manyan mutane da za su yi maka sallah a rasa. Ka zo neman aure a unguwa a ce a ba wani ba ne ba, wannan ai su ne manyan ɓarayin gwamnati a Abuja, Allah ba za mu ba shi ya ba. Wannan yake menene yin sallah a masallaci wanda yake ba ginanne ba, wanda ake kira musalla? Masallaci wanda ba ginanne ba, idan ka bincika za ka ishe iri biyu ne. Mu dai a nan irin bi'a ɗinmu, ina nufin a environment ɗinmu iri biyu ne. Ko da zanto wannan wuri fili ne an keɓance shi domin yin masallaci, amma mutanen da ke wurin ba su samu halin gina masallaci ginanne ba, sai suka ɗan tayar da bulo daidai bulo biyar ko shida, suka yi ƴar katanga suka kewaye da komai, suna yin salloli guda biyar a ciki. An fahimta ko? Wannan hukuncin ta hukuncin masallaci na kamsu salawa. An fahimta ko? Matukar an kewaye shi ana yin sallah kai, wasu ma har suka yi rufin kwano so ɗan yi rumfa haka, amma ba gini suka zagaye shi da shi ba. Kuma ana dukkan salloli guda biyar, ana da liman a wajen, ana da mai kiran sallah, waɗansu ma har sun sa su dukkan da sauransu. Wannan ba da bambanci da sauran dukkan ginannun masallatai, hukuncin su iri ɗaya. To ma ya zanto filin Allah ne, mutane suka zo suna yin sallah a wajen, ba a keɓance shi don masallaci ba, kila ƙofar shagon wani ne ko ƙofar kantin wani ne, kawai waɗansu kasalallu suke ganin masallaci ya musu nisa, da haka suka ɗan sai darduma guda ɗaya biyu suke sallah a nan gurin. Wannan wurin sallah masallacin da yawa daga cikin malamai sun ce sai yana daga cikin bid'an ƙarshen zamani. Don wajibi ne a tafi masallaci a je a da al'ummar annabi a yi sallah. Amma mutum bai su tsaya a ƙofar shago suna son su biyu ko su uku, can ma waɗansu suna son sai da ko ina zama masallaci. Wannan kuskure ne, ya kamata mutane su kiyaye wannan. Ita sallah din ma a masallaci ba ƙaramin sallah ne da ita ba. Takun da za ka yi ina rubuta maka ladansa ake, taku zuwa masallaci rubuta maka ladansa ake yi. Dan haka bai kamata mutum musulmi ya sakaci ba. Sallah ita ce mafi girman abin da za ka yi a cikin ibadoci gaba ɗaya, ba kamar sallah. To da haka ya kamata ke naka kyautata ta. Da haka da a ce nan ga ɗan musalla, can ga musalla ɗaya, can ga musalla ɗaya, duk ku rushe musalla ɗin ku zo ku haɗu ku gina masallaci ɗaya mai ruhi wanda za ku kafa limami da na'ibinsa da komai kuna yin sallah a ciki yafi. Amma idan yana sallah ɗin ƙofar gidan ma da ƙofar kantin ma da ban ma ɗauki sallah ma da muhimmanci ba kenan. Ba mu ɗauki sallah da muhimmanci ba kenan. Kabilan Banu Salma ne ko su wane ne suka zo tsakanin masallacin Annabi da gidansu da ƴar tazara, amma da haka suke takowa su zo masallaci sallah. Da ƙarshe suka nemi shawaran annabi cewa ga waɗansu filaye kusa da masallaci, za mu zo mu nemi fili a wajen masaya don mu dawo nan don mu zanto kusa da masallaci, sai da za mu rinka halartar jami'a kan kari. Annabi ce makanakum tuktab lakum atharukum, ku zauna inda kuke za a rinka rubuta muku ladan tafiyar da kuke zuwa masallaci. Har Ibn Kathir ya ce waɗansu malaman tafsiri sun fassara ayar nan cikin sautu Yasin da cewa ita ce tafiya masallaci, da Allah ke cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Lalle mu muke rayar da matattu kuma muke rubuce abin da suke gabatarwa na ayyuka wa atharahum, haka sawayen su zuwa masallaci muna rubuta. Waɗansu suka fassara ta da wannan. To da haka ya jama'a ya kamata mu kiyaye wannan. Da kuma wani abu kuma da ake a sauran waɗansu garuruka na arewaci Najeriya, ban sani ba a nan gurin ko mutane suna yawan yin sa, waɗansu ga masallaci sai tsaya da ƙofar gida suna bin sallah, ko ga masallaci tsaya da ƙofar kantin su suna bin sallah tunda akwai speaker. Duk wanda ya wannan ba da sallah. Ko a cikin masallaci ka shigo ga sahu a gaban ka bai cika ba, sai ka fara sahu a baya kai kaɗai har aka gama sallah kana wannan sahun baka da sallah. Da hadisin annabi ba ma wai kana wajen masallaci ba, ba masallaci kowace ne Idan aka cika masallaci sahu ya kai waje ko daga nan zuwa kilomita 20 ne ya halatta, amma ya zanto sahu ne ya kai waje.
Yana nufin ka fara a baya. Ka fara ba ka lafiya ne.
Baka jira wace har ka gama kai kaɗai. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Wannan kuskure ne mai girman gaske mutane suke mai tafi. Don idan ka ce sallar wannan ta yi, shari'a ta goyi bayan wannan sallar ta yi, to wata rana za a wayi gari ba kowa a masallaci sai liman da ladan. Liman ya ce Allahu akbar, ladan ya tsago Allahu akbar, mutane ko suna da gida suna ji su bi. A lokacin gina masallaci ba da amfani kenan, dan ba raya shi ba. Wanda kuma annabi na son a raya masallaci.
Assalamu alaikum.
Yace afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafi fi sallar mutum ita ce wanda ya gida, sai ta farilla ita ce ta zo masallaci. Saboda haka bai kamata mutum ya sakaci da wannan ba. Duk wanda yake irin wannan sallar da yana da ƙofar kantin sa yana bin masallaci, yana daga gidansa yana bin masallaci, to yayi istighfari abin da yake ba Allah ya yi masa, ba za a ce ya rama ba, amma dai nan gaba sai sake mai ta wannan kwabar, dan kwaba ce wacce ba karama ba. Akwai hadisai da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai kan wannan mas'ala masu yawan gaske, ya kamata a kiyaye.
Malam, makwabtakan masallaci ba.
Kamar ya makwatakan masallaci,
Akwai wannan masallaci gina ne ana sallah a ciki. Sai wasu kuma suka ware suka yi da gefe su ma suna yi.
saboda me ana ga masallaci ginan ne sai wadansu suka ware daga gefe guda, su kuma suna yi tasu su kadai.
Saboda su ma suka gina masallaci kusa da su.
Wannan yawaita masallatai a unguwa yana daga cikin bid'a da Shehu Usman bin Fodiyo ya faɗa cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a da kuma littafin Bayanul Bid'a. Da aka ya kamata a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Abin da za ku ce shine cewa wannan masallaci na yan bid'a ne, wannan masallaci na yan dariƙa ne, wannan masallaci na yan bid'a ne, wannan masallaci na yan gargajiya ne. Duk ba shine ne kalmomin ba, gargajiya, dariƙa, a bid'a. Dan bid'a ana bin sallah ko ba bi? Imam Bukhari ya yi babu a cikin littafinsa, babu imamatil mubtadi'i wal maftuni, babin da yake magana akan limancin dan bid'a da kuma wanda aka fitine shi cikin harkar addinin sa, fasiki kenan. Ya kawo dalilan da ke nuna halaccin bin dan bid'a sallah. A taƙaice da wannan mas'ala, ita bid'a iri biyu ce. Akwai bid'a da take fitar da mutum daga musulunci, akwai bid'a da ba ta fitar da mai ita daga musulunci. Bid'a da ke fitar da mutum daga musulunci, mai ita idan an ja hankalinsa, an faɗakar da shi, an isar masa da hujja, ya ƙi yarda, ya tafi akan abin da yake kai, ba za a bi sallah. Bid'ar da ba ta fitar da mutum daga musulunci, mai ita ana iya bin sa sallah, ja'izi ne, amma in ga Ahlus sunna to bai kamata a bi shi ba. Kun bayyana ko? Amma in an bi shi sallan ta yi ko ba ta ba, ta yi. Fasiki in an bi shi sallan ta yi ko ba ta ba, ta yi. Hajjaj bin Yusuf akwai fasikancin da ya fi shi. Kashe mutane ya rinka yi fa cikin manyan a tabi'ai, ya rinka kashe, ya rinka yanka malamai, har a kawo Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair cikin manyan malaman tafsiri, ɗalibin Abdullahi da Abbas. Za a kulle masa kai, ya ce a ba shi dama ya sallah nafila raka'a biyu, ya zanto ƙarshen abin da zai kenan a rayuwarsa. Ya kalli gabas, ya kalli alƙibla zai sallah. Hajjaj ibn Yusuf ce ku juyar da shi zuwa wani wuri inda ba alƙibla ba. Aka juyar da kai zuwa wani wuri inda ba alƙibla ba. Ya kalli Hajjaj ibn Yusuf ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhu Allah, inna Allah wa ya ci gaba da sallarsa. Duk wannan ba ta hana ya yanka su ba. Amma duk da haka malamai cikin sahabbai na bin su sallah wanda suka yi zamani da shi, tabi'i ne, suna bin sallah. Ga wani dan giya wanda shi ma ya zo yana sallah har yawa ta Abdullahi dan Mas'ud raka'a huɗu musu sallan asuba. Yau ya ce in kara muku. Abdullahi dan Mas'ud ya yi tun da ba cikin ƙari ne. Amma ba wanda ya ba da fatawar cewa ku daina bin sallah daga yau, saboda fasikancin sa daban, bai fitar da shi daga musulunci ba. Kun fahimta ko? Da haka wanda ake bin sallah shine musulmi, wanda ba a bin sallah shine wanda za a ce ya kafirta. To kafirtar da mutum kuma abin da yake bukatan tabbas da yaqini cewa kalmar da ya faɗa da aikin da ya aikata Kafirci ne bisa ga ya aikata shi ko yana cikin sani ba tare da jahilci ba, ko bisa ga zaɓinsa ba tilasta shi aka yi ba, ba sifil da baka yi ba. To sannan ne wannan sai an isarwa da mutum hujja. Wannan matsala sai mu ƙyale ta haka, na san matsala ce ta rigima, kun dai ji abin da na faɗa ko, to sai mu ƙyale ta haka. Tambaya ta ƙarshe, wannan ya cewa sallolin da aka yi a zaune na larura da waninsa, duk zaman harɗe ake yi, zaman da idan larura ne kuma an san kila ba su samu damar yin harɗe ba. Mun buga misalin cewa annabi na yin zaman harɗe ne a yau a kiyamun lalle idan ya so ya ta a zaune. Tambayar su ta biyu ce, idan mai magana ya ce annabi Muhammad ya da amincin Allah tabbata gare shi ya faɗa haka da Hausa, to mai sauraro ma kuma zai ƙara masa salati kenan? Za ka masa salati mana, shi salatin da yawan ai nashi ne, kai kuma yanzu za ka yi naka a matsayin ka mai saurare. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda cewa duk lokacin da aka ambaci sunansa a masa salati. Idan mutum na ruku'i a ina idanun sai kamata su kalla, zai kalli da kallon kafafuwansa ne. To wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu iya karantawa, kuma ita ce tambaya ta ƙarshe gaba ɗaya a darasin, sai mu haƙuri sai dai gobe in Allah ya kai mu, tunda gobe muna da insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Wannan da yake cewa wai sallan da ake yi da daddare yake ga akwai sallar da ake da azumi da daddare kuma ana daɗewa a cikin raka'o'inta, daɗewar da ba a yi a sauran da rako'i da sujudar da ana yin daɗewa mai tsawo sama da wasu saboda na sallar tarawih. Sai wata ɗaga masa kai bai san wasu sallah wace ba. Wato a fahimta sallan dare a cikin Ramadan, sallatan dare a cikin Ramadan sunna ne, kuma yana daga cikin alamomi na imani. Annabi ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda yi qiyamul layli da daddare a cikin Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, za a gafarta masa zunubansa. Sallan dare a cikin Ramadan ɗin nan wato mustahabbi ne ko sunna ce muakkada, ba wajibi ba ne ba, amma sunna ce mai ƙarfi. Kun fahimta da kyau? Aha. Sannan ita wannan sallah ta dare a cikin Ramadana lokacin yin ta shine bayan isha'i har ya zuwa ketowar alfijir. Sai dai a da can abin da sahabbai suke shine idan sun yi sallar isha'i sai kowa ya tafi gida, ya je ya ci abinci, ya huta, ya yi barci da sauransu. Can da daddare kamar ƙarfe 1 ko 2 kuma sai a dawo a zo a yi har sai an je dab da ketowar alfijir. Ta yadda suna gama sallan ba abin da za su je gida su yi sai su ci abinci kuma su fito sallan asuba. Wannan shine sunnar sallar dare idan za a yi ta. Da an yi isha'i kowa ya tafi sa gida, zai barci ya shakata ya huta ya duk abin da zai yi can ƙarfe 2 kuma sai a fito. Idan aka zo shi kenan ta yadda ana gama ta da an koma gida kuma sai a ci abincin sahur kuma sai a fito masallaci a sallan asuba shi kenan.
Karin kallon me asalin tarawih?
Ina zuwa. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan dangane da lokacin ta kenan. Amma idan mutum ya yi ta bayan sallar isha ba ya cewa ba ta ba ta yi. Amma yin ta a ƙarshen dare shi ya fi falala sama da yin ta a farkon dare. Amma idan mutum ya daga yin isha a tashi a yi ta yi ba a ce ba ta ba. Amma yi a ƙarshen dare shi ne fi falala sama da yin ta a farkon dare. Ko fahimci wannan ko da kyau? Abu na uku, yin ta cikin jam'i ya fi yin ta mutum shi kaɗai lada. Yin ta cikin jam'i ya fi ka yi ta kai kaɗai lada. Dan annabi ya nuna man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Wanda yayi tare da wanda ya je ya tsaya dare tare da liman har sai da liman ya sallama sannan shi ma ya tafi gida, za a rubuta masa yayi qiyamul layl kamar ya sallaci dare gaba ɗaya. Wanda ya shi kaɗai kuma kaga babu wannan tabbata. Wannan shine hukuncin wannan sallah. To menene sunan wannan sallah?
Qiyam Ramadan, qiyamul layl, at-tarawih, at-tahajjud, dukkan su suna yin na abu ɗaya, ita ce dai wannan sallar. Kar ka ɗauka tarawihi daban, tahajjudi daban, ba abu ɗaya ne, sunaye ne kawai daban-daban. Ko ka ce mata qiyamul layl, ko ka ce mata tahajjud, ko ka ce mata qiyamul Ramadan, ko ka ce mata tarawih, duk abu ɗaya ne. Sai dai kowane suna akwai ma'anarsa da yake bayarwa, kamar siffofi ne na ita sallar, duk ta haɗa wannan siffofin. Waɗanda suka ce mata qiyamul layl kasancewa da daddare ake yin ta, waɗanda da Allah ya yi al-muzammil qum al-layla illa qalila. Wanda suka ce mata qiyamul Ramadan saboda mustahabbancin ta yana karfafuwa a cikin Ramadan, kuma annabi ya ce man qama Ramadan iman wa ihtisaban. Wanda suka ce mata kuma at-tahajjud, wannan kuma saboda kasancewar sai an je an yi barci sannan za a farka a yi ta, domin at-tahajjud shine qiyam ba'da nawm, mutum ya tashi sallah bayan da ya barci. An gane ko? Waɗanda suka ce mata tarawih kuma sun ɗauko siffar da sahabbai ke yin ta a da. Akwai hadisin na Aisha da suke cewa annabi ya zo wata rana da daddare ya yi sallah raka'a huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwarsu, ya yi sallama sannan ya tashi ya kawo huɗu, za ka yi mamakin kyawun su da tsayuwar da ya a ciki, sannan ya sallama sannan ya kawo guda uku. Da sai idan sahabbai suka wucin da doguwar tsayawa suke yi, idan suka yi raka ban gama ba kuma na. Wannan duk ina son ku nuna silsilar labarin ɗaya bayan ɗaya don ku fahimci abu. Amma ban zuwa ba kuma kuna taɓa hannu, kaga ba ku fahimci abin da na faɗa ba wani kenan. Kaga wanda suke cewa tarawihi saboda idan sun yi raka'a huɗu, don saboda suna dogon tsayawa sai a tsaya a huta, masu jirgin da alwala su jaddada, wanda za su sha ruwa su sha, waɗanda za su miƙa da kawai su miƙe, wanda zai zikiri karatun Qur'ani yayi, sannan a tashi tashi a kawo huɗu a tsaya a huta, sannan a tashi a yi hutun. To wannan hutun shi ne ake kira tarwiha, wato hutu ko shaƙatawa. Idan an ce tarawihi, wato sallar da ake yi ana hutawa. Wannan idan an yi ta a sunna za a buƙaci hutawa don saboda dogon tsayawa da ake. Yana daga cikin mizar ita sallar da rashin dogon tsayawa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na zo na ga Annabi na sallan dare na bi shi, na yi sallan dare tare da Annabi, ce sai ka dai in yi mummunan aiki. Ba abin ka ce mummunan mummunan aiki ce sai ka dai zan barci na gaji bai sallah bai gama ba. To kaga dogon karatu kenan ake. Da haka yake dogon karatu har kafa ta kumbura ƙarshe kuma ta zage kamar da hadisi suka nuna cikin Bukhari. Aisha ce dan za ka tallafa kanka wannan wahala, Annabi ce to ba zan zama bawa mai godiya ba ga Ubangiji, ko da an gafarta mu zunubi na ya kamata in zama bawa mai godiya. Da haka kenan ware tahajjud daban, tarawihi daban, wannan wani abu ne da yake buƙatar nazari. Kun fahimta da kyau? Duk inda za ka karanta ko Bukhari ko Muslim ba inda aka ware tarawihi daban tahajjud daban, duk abu ɗaya ne. Sai dai ko a wani da waɗansu marubutan su sa mata suna tahajjud, waɗansu su sa mata tarawih, waɗansu su sa mata qiyamul layl, waɗansu su sa mata qiyamul Ramadan, amma ƙarshe ba abu ɗaya ne. Ko da daren da annabi ya sallace ta da su, ai guda ɗaya ne, ba wai guda biyu ba. Ba wai zuwa yi aka yi tarawih sannan aka tashi kuma zo yin tahajjudi ba, a'a abu ɗaya ne aka yi. An yi isha'i, annabi shi da Aisha samun shimfiɗa a cikin masallaci. Sai dai ko daga ƙofar ɗakin ta dama ga gidan annabi na ƙofar shiga masallaci, sai dai ko ta sa masa shimfiɗa, annabi zai sallan dare, sai waɗansu mutane suka ga annabi na sallah cikin dare. Bayan saba kowa na yin tasu shi kaɗai a gida. Farkon shar'anta yin ta kenan cikin jami'i. Sai suka zo suka bi annabi. Wace gari annabi ce samun shimfiɗa, aka sa shimfiɗa, sai wani adadi ya zo sama da na jiya. Wace gari na uku aka zo sai adadi ya cika. Wace gari na huɗu sahabbai suka cika masallaci har waje, sai annabi ya ki fitowa. Suka fi jira har suka gaji, kowa ya kama gaban sa, annabi bai fito ba. Ita ce tarawih din, ita ce tahajjud din, ita ce qiyamul Ramadan din, ita ce qiyamul layl. Ba wai ya zo ya tarawih sannan da aka jima ya sake fitowa ya tahajjudi ba. Ba kuma da aka yi isha'i kuma an yi tarawih ba an daga gida sannan ya fito ne ya yi tahajjudi. Duk abu ɗaya ne ya sallata, ba wani wuri ba. Da haka sunaye ne na abu guda ɗaya. Ware su a ce wannan tahajjudi wannan tarawih, wato ko dai in ce saboda malamai sun yi waɗancan sunaye sai wani ɗauka salloli ne daban-daban, wanda ko ba kamar isha'i ce a ce mata al'atamatu, a ce mata kuma al'isha.
Kamar asubahi ce a ce mata salatu subhi kuma a ce mata salatu fajr. Qur'ani ma da yuta wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. To kaga duk wannan abun nan sunaye ne kawai, amma ba wai daban-daban ba ne ba. Yadda ba za ka ce ba al'asama daban, al'isha daban, duk abu ɗaya ne. Haka ba za ka ce ba a salatul fajr daban kuma salatul subh daban, duk abu ɗaya ne. To haka waɗancan ma tahajjud da tarawih duk abu ɗaya ne. Ya rage mai nuna adadin rako'in da ake yi, sannan ne malamai suke saɓani tsakanin waɗanda suke ganin idan an tashi rako'i na kiyamu Ramadan za a yi ne ba adadi, shi ya iyakacin inda ka gaji. Akwai wanda suka iyakance adadi, to wajen iyakance adadi sai suka yi saɓani. Waɗanda suka tsaya a raka'a 11,